Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne na marubuciya Safiya, kashi na 39, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home da ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ku ci abincin na ce musu, ko in ba ku wuri ne kuna jin kunya kar na ga lomar ku. A'a anti, Farida ta amsa tare da buɗe robobin da ke saman tebur ɗin. Farida, Fadila, amma ku twins ne ko? I anti, wannan karan Fadila ce ta amsa cikin murmushi. Ya yi kyau, ina son twins amma fa ba in haife su ba. Sabida me anti? Nusaiba ta jefo min tambayar. Haka nan kawai, amma fa duk inda na gansu ina son su kuma su ma suna so na. To mu za ki haifa mana insha Allah. Ba amin ba Farida. Kina tsoron haihuwar twins ne ga ki matar dakta? Ba haka ba ne Asiya. Ai haihuwar gabaki ɗaya ma tsoronta nake ji, ba wai twins ba. Kin taɓa haihuwa ne? Zainab ta cillo min tambayar. Shiru wajen yayi, ganin hakan sai ta hanzarin gyara zancenta. Ta ce ina nufin wai ko kin taɓa yin ɓari ne? Shi ne ya janyo kike tsoron haihuwa. Dan an ce ɓari ya fi haihuwa wuya. Eh, ita ko hanyar maturaka da bata sani ba balle wani lamarin ɓari. Nisha ce ta amsa mata cikin wani irin yanayi. Aliya ce ta ƙyalƙyale da dariya, kai sista, ai wannan yanko magana ne, kamar kin maida mu wasu 'yan tsana. Ke dai ki ce ƙila aƙidar yaya ce, aƙidar yaya Hud gare ta na gudun haihuwa don kada su tsufa ko? Ya isa Aliya, me na sako mana wani zancen da bai kamata ba a nan? Barta ta faɗi halin shi Nabila, waye bare a cikin mu? Nisha ta kuma faɗa a zafafe. Hannunta na kamo na zaunar gefe na, na tsare ta da idanuwa. Ce fuska ta yi, na watsa mata harara. Sorry anti, ta faɗa a hankali. Ya wuce. Murmushi na yi na maida hankali na kan Zainab takwaran momi. Na ce ai ba sai ka san abu kake tsoron shi ba, daga labari ma ya wadatar ka gane abin yake. Haka ne ta amsa cikin taɓe baki. Murmushi ne kawai don na fahimci ba ta da kunya. Duk cikinsu ita ce idanuwanta a tsaye na marasa kunya. Ƙamshin turare ne ya doso, ko ban dubi inda ƙamshin ke fitowa ba. Na san AA ne. Barka da fitowa yaya, abin da suka soma faɗa kenan yana amsa cikin tsare gida. A kaikaice na kalli Zainab, na ga ta kafe shi da ido. Tana son shi kenan. Lokaci ɗaya na ji tsanarta ya ɗarsa a cikin zuciyata. Tashi ki bani wuri, duk kin wani matse ta kamar za ki koma cikinta. Da sauri Nisa ta tashi tana dariya. Zama ya hannunsa ya sauke a kan cinyata ya matsa kaɗan. Na kalle shi ya kai bakin shi dab da kunne na. Tashi mu je ki shirya, Momin twins ta kosa ta ganki a zahiri. Miƙewa ne ya kama hannuna na dube su cike da jin kunyar abin da AA ke min a gaban su. Na ce sister, sai na zo yi muku bangajiya, na gode. Ok, mu ma mun gode mamanmu. Farida da Fadila suka haɗa baki wurin faɗar hakan. Hannu na ɗaga musu tare da saukewa Zainab wani irin kallo. Ta yi saurin kau da fuska. Siririn tsaki na ja wanda AA ne kaɗai ya jiyo ni. Matata tana kishi na amma ta ƙi amincewa. Sanda muka isa ɓangaren ya furta cikin girgiza kafaɗa tare da ɗan girgiza kai. Lamarin da ya bani dariya domin ban taɓa ganin yana rawa ba. Da za ka zama mawaƙi tabbas da rawa ta yi maka kyau. Zan zamo in dai mawaƙinki ne kuma za ki yi min amshi. A'a kam, domin ni ba 'yar nanaye ba ce. To waye ɗan nanaye? Ya kawo min cafka na goce ina dariya. Fara'a tana miki kyau amma kina gaba da yin ta, me yasa? Ni ma ban sani ba. Ok, bari in sanar da ke. Ja da baya na yi na kara wayata a kunne. Hello mommy na. Jin haka ya bar wurin, na raka ƙiyarsa da harara. Har na niyyar ficewa ɗakin na tuno wahalar da na sha ɗazun. Sai na dawo na zauna ina kiran lambar momin da gaske. Har na gama wayar bai fito ba. Kan sufa na koma na zauna ina mamakin zafin da momi ta ɗauka kan lamarin su yaya Mamun. Nafisat na lalubo. Wato kin biyo momi kuna ta gara yaya ko? Dariya ta sanya ta ƙi ce min komi. Kin san Allah idan baki wani abu ba zan ɗana miki bom. Kai Batul, yanzu kuma kina bayan shi kenan? Iman tunda kowa ya haɗe mishi kaya ta fa da daɗi ya ƙi shiga lamarin. Dama ba a zancen su mama don wannan fetur za su ƙara. Amma Batul ki iya sharri, to bari ki ji.
Abba ya zo ban haƙuri wurin Daddy, ban san me Daddy ya faɗa mishi ba. Daren ranar mutumin naki ya hana ni bacci. Momi ce ta ƙwace wayar ɗazun saboda yanda ya dame ni da kira a daren. Sai ɗazu fa ta bani. Sai hakan yi miki daɗi ko? Baki ji na ce ba. Anya Nafisa, da gaske kina son yaya Mamun kuwa? Ba za ki gane ba Batul, ina azabtuwa da rashin sa fiye da shi. Amma ba zan taɓa nuna ba don faruwa hakar kamar na sace wa Momi gwiwa ne. Ta dage akan ƙwato min ‘yanci, sai soyayya ta makantar da ni, sam hakan ba mai yiwuwa ba ne. Zan dai ci gaba da jajircewa zuwa lokacin da komai zai daidaita na koma cikin mulki na kamar sauran mata. To Allah ya taimaka kada ya kasa haƙuri ya cire kunya. Kai Batul, wallahi Allah ya kyauta faruwa hakan, dan baki san yadda na tsani wannan lamarin ba ne. Tsanar gulma ba? Za ta yi magana an ce kin ga sai an jima tunda kin koma mara tausayi, kuma addu'a zan ta ja miki, shi kuma ya koma mara kunya yadda Momi za ta kora ku. Ina jiyo dariyar da take yi na kashe wayar nima ina murmushi. Gyara zama ne ina haskowa, da a ce AA ne tabbas da ko kwana ɗaya ba za ta yi ba. Momi za ta maida masa matarsa don rashin ta idonsa. Lumshe ido ne ina tunano sanda na tambayi Momi yadda dangantakar mu da su yaya Mamun take, wanda mutane da yawa sun ɗauka 'yan uwa ne na jini. Haɗuwar makaranta boarding shine mafarin faruwar zumunta. Bayan sun kammala suka shiga jami'a tare da karantar course ɗaya, wato law, a nan ABU Zaria. Lokuta da dama Daddy bai damu da komawa gida hutu ba, sabida komai yake buƙata mahaifan Abba suna yi masa tare da ɗansu, sabida shi Abba ɗan cikin city ne, yayin da Daddy yake ɗan Bauchi State a cikin garin Alƙaleri. Wannan karamcin shine ya kuma ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin family biyun. Da suka kammala karatu tare da service, Daddy ya koma gida suka yi aure da Momi. Lokacin tana tsakiyar karatu. Abba ya samu aiki a High Court domin mahaifinsa ɗan siyasa ne. Samun aiki bai yi mishi wuya ba, yayin da Daddy yake ta nema babu labari. Ga shi ne hasken gidansa a fannin ilimin boko. Kuma ya samu zamowa hakan ne ba tare da mahaifansa sun so ba, sabida Fulani ne marasa ba wa 'ya'yansu damar samun ilimi gishirin duniya. Shi ma nacinsa ya sa suka amince mishi. An haifi Yaya Yusuf da Momi Sara duk lokacin Daddy bai samu aiki mai ƙarfi ba, domin koyarwa yake yi a firamare gudun zama haka nan. Kwatsam Abba ya zo Alƙaleri akan Daddy ya maye gurbinsa a ofis. Shi kasuwanci zai koma, baya iyawa da rikicin mutane. Sai da mahaifin Abba ya sa baki sannan Daddy ya amince, domin shi da fari ya zaci wasa yake mishi. An sha artabu da manyan wurin kafin mahaifin Abba, dattijon arziki, ya nasarar saita komi. Wannan shine sanadin dawowar su Momi garin Kaduna da zama, tunda a nan Abba ke aiki. Sun soma zama a gidan haya bayan Daddy ya soma aiki cikin nasara a ƙanƙanin lokaci. Alkairori suka yi kewaye shi. Sai ya gina gida mai kyau. Mahaifansa suka soma morar ilimi, tuni suka yi watsi da ƙorafin cewa ilimin nashi aikin banza ne, domin suna shanawa cikin alfarmashi. Abba shi ma kasuwancinsa alhamdulillahi. Sanda Abba ya aure a Zaria ya zauna bayan haihuwar yaya Mamun da rasuwar mahaifansa tare da matsawa Umma Nafisa da take yi wa mama bisa son zuciya. Ya sa ya dawo Kaduna ya gina filin da Daddy ya saya musu tare. Shine dalilin da gidajenmu suka zamo tagwayen juna. Mama da Momi sun haɗe kanmu ta yadda mutane suke ɗauka mu ɗin dangin juna ne. Sabida amana tare da ƙarin danƙon zumunta, da Yaya Yusuf ya tashi aure a cikin family ɗinsa Abba ya aure Anty Khadija. Fitar karan sautin tsanai Fitar ƙarar sautin yatsun AA da murza shi da ya dab da fuskata ya dawo da ni daga duniyar tunanin da na faɗa. Ajiyar zuciya na ja na buɗe ido tare da lumshe su, fuskata ɗauke da murmushi. Honey, wallahi kin san ta kan tsiya, wata rana ina ga gawata za a samu. Salonki ya gama tafiya da ruhina. Dariya ce ta kubce min, lamarin da tun zaman mu ban taɓa yarda na yi masa ba. Sai ko yau. Ware idanuwa yayi na kulle baki ina ci gaba da dariyar cikin sauke masa wani kallon. Wallahi zan fasa fitar nan mu kwana a nan wajen. Irin wannan kallo da kike min. Da sauri na miƙe ina ɗaga hannu alamar tuba. Na ce Allah na ƙosa na haɗu da Anty Bilki. To kalle ni a haka zan isa.
Gaban Hajja da waɗannan kayan? Na shiga uku, ni kan ban ga komai ba a tare da kai. Kawai dai jan magana. Sauri na yi na fice daga ɗakin ganin kar ya jawo mini wata matsala. Wajen fakin muka nufa maimakon falon Hajja. Ba mu yi wa Hajja sallama ba. Je ki kiyo kaifa. Ban san hayaniyar banzan can dan ke ma kina jiyo su daga nan. Zara hannuna ne na nufi hanyar falon. Ba ka son damuwa amma gashi kai gwani ne wurin iya takura mutane. Me kika ce? San ban san ya biyo bayana ba. Da da kai nake ba. Mami dai ta shaide ki ba kya ƙarya, sai gashi na kama ki kina yi min. Shiru ne mishi muka shiga falon wanda hayaniya ta katame cikinsa. Da alama gardama suke yi. Tsit suka yi kamar sun ga mala'ikan mutuwa sanda AA ya bayyana a tsakiyar falon. Azra'ilu na biyu na ambata dab da kunnensa tare da saurin janyewa na isa gaban Hajja. Na zauna kusa da kafafuwanta. Barka da tashi Hajiya, kafafun. Alhamdulillahi Fadimatu. Aisha ce ta ce yau za ku je gidan Bilkisu ko? Eh, insha Allah. Masha Allah, in kin je ki ce ina gaishe ta, Allah ya mata albarka da zuri'arta. Ta yi ta haƙuri, ba mu yi watsi da lamarinta ba. Tana cikin bautar aure ne, insha Allahu sakamakon ta aljanna ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin sanadin shiga aljanna mafi girman matsayi ga mace shine biyayya aure. Ki kuma tunasar da ita ribar da haƙuri ke da shi, musamman wurin biyayya aure. Shine sanadi na shiga aljanna. Dukkan sanadojin shiga aljanna ga matar aure ne shine akan gaba, sannan sauran suke biyo bayansa. Don haka kada ta gaji, Allah ya mata sanadin sakamako managarci. To Hajiya, insha Allahu za ta ji, kuma muna godiya domin wannan tunatarwa ce da mu ma muka amfana da ita. Da kyau Fatima, dama na san Zulfa ba za ta taɓa zaɓa Abdulahad mata ba sai managarciya. Kallon yaya na yi yawan ɗage gira tare da turo baki. Murmushi ne ya kubce min na sunkuyar da kaina ƙasa. Fatima, ku riƙe sallah banda sakaci da ita. A daure ana yin ta cikin lokaci tare da nafilfilin da manzon Allah ya sanar da mu a kowace rana. Raka'a huɗu kafin sallah azahar, biyu bayan ta, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, biyu kafin sallah asuba, domin su ma sanadi ne na shiga aljanna. Domin Allah subhanahu wataala ya ce ku yawaita sujjada don samun babban rabo ranar ƙarshe. Allah ya ƙara nisan kwana da kyakkyawan ƙarshe Hajja. Amin su Nisha suka amsa domin dukkaninsu suna sauraron mu. Haka Hajja ta ci gaba da sanar da mu ayyukan alkhairi masu taken sanadin shiga aljanna. Jikin kowa ya sanyi, musamman 'yan matan. Ina hango takwarar Momi sai sharar ƙwalla take. Hajja, to ni ma a yi min nasiha tunda na kamar kin manta da ni. Ta 'yan uwanki mata kike yi. Shafo kansa da ke sunkuye ta yi, ta ce Abdulahad, ai har da kai nake yi. In ka ɗauka kai ma ai za ka samu babban rabo. To godiya muke Hajja. Sannan ka yi koyi da halin maminka domin ina alfahari da ita, takan yi dariya tare da kyautata wa maƙiyi alhalin ta san yana cutar ta. Takan yi wa masoyi murmushi ko da bai yi abun faranta mata ba. Ina alfahari da samun ta matsayin 'ya, sannan a kullum ina yi mata addu'ar gamawa lafiya tare da samun babban rabo. Sai kawai na hango hawayen AA na sauka saman kafaɗar Hajja. Janye kafar da ta yi ta kamo kansa ta ɗora kan cinyarta tana shafa sumarsa tare da ci gaba da yi mana nasiha da kuma warware mana halin kirkin mami, wanda sai da su Farida suka soma kuka domin jin akasin abin da mahaifansu suke sanar da su a kanta tun tasowarsu har zuwa girmansu. Bayan kowa ya nutsu, Nisha ta ji addu'a mai tsayi muka shafa. AA ne so miƙewa ya fice, na bi bayansa. Cikin mota na same shi. Ina shiga ya janyo ni ya rungume ni. Yana bubbuga bayana ganin irin yadda idona ya ja. Sai da na so mu sauke numfashi sannan ya ɗago ni, na kwaɓe fuska tamkar ta 'yar tsana. Murmushi yayi ya ce kina lafiya? Da kaina amsa mishi. Sannan ya gyara zama ya kunna motar muka fice daga gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.